Dr. Romance kashi na huɗu. Tashi ka bani guri, nan da sati ɗaya zan yanke hukunci, ko ya maka daɗi ko kar ya maka. Idan kuma ka nemo wacce kake so, fine. Mahbub ya tashi zuciyarsa na ƙuna saboda shi bai ga wani abin da yake yi ba wanda Daddy zai matsa masa akan dole sai ya aure. Da shigarsa ɗakinsa ya faɗa bed tare da lumshe idanunsa. Shi fa duk duniya babu wata mace da ta kwanta masa a rai. Sai dai shi ɗin ya kasance mutum ne wanda bai cika manta wulaƙancin da aka yi masa ba. Kuma wannan wanda ya tuno shine first time da yarinya ƙarama ta ci mutuncinsa. Hassatu, ya faɗa a cool voice. Zan je mata da soyayya ƙarya, auren ta zan yi. Zan saka Daddy ya janye ƙudurinsa a kaina. Za mu ci gaba da rayuwar ɗaukan fansa don sai na koya mata inda ake ladabi da biyayya. Sannan in sake ta a lokacin da ta san kanta. Na yi alƙawarin sai na wulaƙanta yarinyar nan tun da ta taɓo ni. Yi magana yana miƙewa zaune. Nur, ya faɗi cikin sanyin murya. Ba zan aure ta ba, bana soyayya, to me zai saka ban yi auren ba shi kanshi? Abu ɗaya ne zuciyata za ta amince da shi, wato auren ɗaukan fansa. Duk maganar da Daddy yake yi a kunnen Nur, ta gama jin komi. Jin ya sallami Mahbub ya sa ta ta koma bedroom ɗinta da gudu. Ci gaba da gyara jikinta ta yi, ta shirya cikin doguwar rigar material mara nauyi. Ta wuce kicin bayan ta yi sallah, tana aikin girki tana tunanin hukuncin da Daddy yake son yankewa akan Mahabub. A zuciyarta ta ce, Allah ya sa Daddy ya ce Mahabub ya aure ni. Fitowa ta yi hannunta riƙe da tire wanda yake ɗauke da kayan marmari, ta ajiye Daddy a saman tebur bayan ta masa sannu da dawowa. Daddy ya amsa ya sa mata albarka, aiko ta ji daɗin sa mata albarkar da yi. Ta koma kicin ta ci gaba da aikinta. Momi ce zaune a ofis, yau aiki ya sha mata kai. Duk inda take ganin sauƙin abin, abin ya ci tura saboda har bayan sallar isha'i bata kammala ba. Daga ƙarshe dai ta tattara wasu ta ajiye da niyyar gobe idan Allah ya kai mu za ta ƙarasa ragowar idan ta zo da safe. Kiran wayar Daddy ta yi bai ɗaga ba. Yana kwance a bedroom ɗinsa yana chat da bebinsa, sai da ta yi masa kira uku sannan ya picking call ɗin tare da cewa, ki hau mota ki dawo ko kuma in turo direba ya ɗauke ki saboda bana jin daɗi, yau ban fita aiki ba. Sam bata ji daɗin kalamansa a gare ta ba. Babu inda ta iya, dole ta kira direba. Daman Daddy bai kira sa ba. Ba tare da ɓata lokaci ba direba ya iso kamfani ɗin nasu. Bayan sun gaisa da Momi ya buɗe mata ƙofa ta shiga, yawa mota key suka wuce. Bayan sun iso gida ya yi horn, mai gadi ya buɗe masa gate, ya shigo da motar tare da yin parking ɗinta. Ya fito ya buɗe wa Momi ta fito. Cikin sauri ta dinga taka har zuwa cikin gidan. Lokacin dare ya yi, har ƙarfe 9:30 ta yi, saboda lokacin da ta kira Daddy ƙarfe 9 ne. Da sallama ta buɗe door ɗin falo ta shiga. Fuskar ta babu walwala. Ta wuce bedroom ɗinta don babu kowa a falo sai ƙaran TV da take. Da sauri-sauri ta haye saman upstairs ɗin har ta isa bedroom ɗin. Tana shirin shiga bayan ta buɗe ƙofar Daddy ya fito daga ɗakinsa yana sanye da kayan bacci. Kallonsa ta yi, ta ja tsaki sannan ta wuce ciki tare da bugo ƙofa. Daddy ya sallama daga bakin ƙofar ta dan bata amsa masa ba. A kusa da ita ya zauna a bakin gado tare da ce, Hajiya, kin dawo lafiya? Rai a ɓace Momi ta ce, me zai sa in amsa maka bayan baka je ka ɗauko ni ba? Daddy ya ce, in dai akan haka ne ki yi haƙuri, ba zan sake ba, a yi min afuwa please. Haka kake cewa kullum ai. Daddy ya ce, me zai hana ki ɗauki direba wanda zai dinga kai ki yana da ki, tunda lokacin fitan mu ya bambanta saɓanin da da muke fita a tare. Ok, ta nan ka ɓullo? Da can ai kai ne baka yarda direba ya dinga kai ni ba. Shekaru nawa kenan kana zuwa dawo da ni, yanzu direba ne ya kai ni amma za ka sauya magana? Daddy ya ce, ai ba haka kawai na yi maganan ba. Ya kamata ki fahimta. Ta yi shiru tana nazarin maganarsa. Tashi ta yi ta shiga toilet ta yi wanka ta fito bayan ta yi alwala. Yau kam har sallah azahar bata samu daman yi ba bare la'asar da magariba da isha'i. Daddy yana zaune yana chatting da bebinsa, ita kuma tana ta jero sallolin da bata yi ba. Bayan ta idar ta tashi ta ninke praying mat. Daddy ya kira sunanta, Zainab, ta amsa da na'am. Daddy ya mata nuni da kusa da shi. Ki zo ki zauna, akwai maganar da za mu yi. Kuma ke kika yi min alƙawarin sai kin je aiki kin dawo. Dan ɓata fuska Momi ta yi. Ta fara mita cewa daga dawowa ta na fara salloli. Ko abinci ban ci ba, amma ya ce yana son yin magana da ita. Daddy ya ce, duk abin da za ki ki, ina jiran ki. Ta miƙe ta fita bayan ta zura doguwar rigar bacci. Babu kowa a falo, da alamun duk sun yi bacci. Ta wuce kicin, dafaffiyar farar shinkafa ce a ajiye a warmer, ɗaya miya ɗaya shinkafa da ta ji soyayyen kifi. Sai ɗan wani ƙaramin bowl kuma ƙwai ne dafaffe guda biyu da latas da tumatir wanda Nur ta yanka. A plate ta ɗibi abincin da salad ɗin ta dawo bedroom ɗinta. Daddy yana zaune har yanzu yana danne-danne a waya. Bata kalli inda yake ba. Ta zauna a saman kafet ta fara cin abinci bayan ta yi bismillah.
Tana gama cinye abincin ta buɗe fridge ta ɗauko Maltina da bottle water ta kora ta yi gyatsa. Ta ƙoshi sosai don ta kasa tashi daga inda take zaune. Abin ya haɗa mata biyu, ga ƙoshi ga kuma gajiya. Ko ina ciwo yake mata, ta miƙe kamar za ta ce wayyo Allah. Daddy ya sake mata nuni da inda yake zaune. Ba dan ranta ya so ba ta zauna a kusa da shi. Ta ɗaga kanta sama kafin ta ce, ina jin ka. Daddy ya ce, Momi, kina ganin kin kyauta kenan? Har sau nawa zan nemi haƙƙina a gurinki amma kina hana ni? Wannan shine daidai? Daddy, dan Allah ka yi min uzuri, wallahi ban yi tunanin zan dawo gida a gajiye ba. Gashi dare ya yi nisa, yanzu haka 11 fa, kuma gobe dole in fita da wuri. Ta yi magana tana dafa goshinta. Daddy ya ce, haƙuri na ya fara ƙarewa Zainab, idan har ba za ki iya sauke haƙƙina da yake kanki ba, zan yi aure, zan auro wacce za ta iya bani lokacinta, ta gusar min da damuwa, sannan ta taimake ni in kauce wa faɗawa halaka. Momi ta miƙe tsaye cike da ruwan masifa ta riƙe ƙugu kafin ta ce, Yanzu na fahimci inda ka dosa. Kai ka ce min daman duk wani kwana-kwana da kake akan auren aure ne. Ashe aure za ka yi? Kafin Daddy yi magana, ta tare numfashinsa ta fashe da kuka tana cewa, wallahi ka cuce ni, ka zalunce ni, ba zan taɓa yafe maka ba. Shikenan akan abin da bai taka karya ya karya ba ka ce za ka ƙara aure? Daddy ya yi murmushin takaici, wai ya cuce ta. Daddy ya maimaita kalma, wato shi bai ce ta cuce shi ba, ita da ta yi sanadiyyar faɗawarsa aikata saɓon Allah, sai ita ce da zai kawo wacce zai dinga samun natsuwa da ita za ta ce ya cuce ta. Daddy ya ce, dole ya sa zan ƙara aure. Idan da a ce duk haƙƙin na kina sauƙiya, auren me zan yi? Momi ta ce, wallahi ƙarya kake, daman can kana neman aurenka, zaka wani fake da maganar saduwa. Duk a cikin hidimar da mata take, me ba na yi maka? Daddy yi shiru, don kuka take kamar wacce uwarta ko ubanta ya mutu. Momi ta tako har zuwa gabansa ta ce, me matsalarka? In ajiye aikin saboda cin gidan daɗi? Gaskiya ba zan ajiye aiki ba. Sannan kuma ai ba shi kaɗai ba ne ibada a cikin aure. Kuma bayan haka duk weekend ina ƙoƙarin faranta maka. Ko baka saduwa da ni ne duk ranar Asabar? Daddy ya ce, yanzu ke wannan maganar da kike yi ba abin kunya ba ne a tattare da ke? Ta inda Momi ta shiga ba ta nan take fita ba. Duk ta fi Daddy baki saboda ta san ya fi ta gaskiya, amma ta hau kai ta take. Daga ƙarshe dai Daddy ya miƙe zai wuce ɗakin sa rai a ɓace. Momi ta ce, ka je kai da Allah. Daddy ya ce, dama ai idan baki bar ni da Allah ba da wa zaki bar ni? Tun bayan da Daddy ya fita, Momi ta kasa zaune ta kasa tsaye saboda maganar ƙarin auren da ya ce zai yi. Hankalinta ya mummunan tashi wanda har take ganin tozarci ya shirya mata. Kusan kwana ta yi bata yi bacci ba, sai daga baya bacci ya ɗauke ta kuma bata makara ba, saboda aikin yana ranta. Tana jin kiran sallar asuba ta farka tare da saukowa daga kan bed. Toilet ta wuce ta ɗauro alula bayan ta yi wanka da brush. Ta fito bedroom ɗin a gurguje ta sauya kaya ta yi sallah sannan ta shafa mai. Wani haɗaɗɗen leshi ta sa wanda ya mata kyau, ɗinkin ya zauna a jikinta. Haka ma ɗaurin ɗan kwalin shi ma ya yi mata kyau sosai. Ta ɗauki mayafi da handbag ɗinta da takalminta ta fito falo. Nur ta gama jera mata abinci a tebur. Bayan sun gaisa da Nur ɗin, ta ɗan ci farfesun kan rago da tea mai kauri, ta miƙe don ba ta buƙatar sake cusa wani abu a cikinta. Kai tsaye compound ta fita. Bayan Nur ta mata Allah ya kiyaye hanya ko me ta tuna ta dawo ciki, kai tsaye bakin ƙofar ɗakin Mahabub ta tsaya ta fara masa knocking. Lokacin ƙarfe 7 na safiya, cikin ɗaga murya ce, Momi, bacci nake ji, kin tashe ni. Momi a inda ya magana kai ka ce ƙaramin yaro ne, ta girgiza kai kawai. Ƙarfe 9 Daddy ya fito shi ma da shirin fita aiki. Bayan Nur ta haɗa masa breakfast ya ci ya mata godiya, ya yi knocking ɗakin Mahabub, buɗewa ya fito yana mutsike idanu sannan ya gaishe da Daddy. Bayan Daddy ya amsa ya ce, hutun naka ya isa ka, ka san dai dole idan za a yi bikin buɗe hospital ɗinka sai kana da mata. Daga faɗan haka Daddy ya sa kai ya wuce. Maganar Daddy ta ba ma Mahabub dariya saboda sai da ya ɗan saki murmushi, wai sai yana da mata. Ya maimaita yana komawa bedroom ɗinsa don lokacin yin breakfast ɗinsa bai yi ba. A taƙaice ma bacci yake. Sai da Nur ta sake ɗaga labulen windon ɗakin ta tabbatar da Daddy ya wuce. Ta fito da sauri ta yi wa ƙofar falo key. Tunda ta fito wanka ta sa wata figaggiyar vest ko cibiyarta bata rufe ba. Ta saka wando gajere wanda ko gwiwar ƙafarta bai rufe ba. Kanta na sanye da hula, ta fesa turare mai ƙamshi. Knocking ta yi a ƙofar ɗakin Mahabub, ta ɗan murɗa handle ɗin ya ƙi buɗewa. Ko abu a gaya masa ba, ya san wace ce. Sannan a wannan mood ɗin da yake ciki tabbas yana buƙatar mace. Gari ya yi sanyi sosai sannan ga kuma iska da ake, sai wani uban ƙudundunewa yake a blanket yana mammatsa ƙafafuwansa. Da ƙyar ya tashi zaune yana mayar da numfashi. Ya miƙe yana laluben blanket ɗin ya isa bakin Ƙofa. Daga buɗe ƙofar ya ganta a tsaye cikin wannan shigar. Abin ya ci uwar na da. Tsayen breast ɗinta suna kallon sa, sannan rigar ta yi shara-shara da yawa. Wata kyakkyawar runguma ya kai mata kamar inda take buƙata. Ya shigo da ita ciki suna manne da juna, hannunta na saman Hajiya babbar wacce ta miƙe sosai, ga tsayi ga kauri, sannan ga shiga jiki, ta ratsa ko ina cewar Nur. A haka suka ƙaraso bedroom ɗin nasa suka zube a saman bed. Wani wahalallen numfashi Mahbub ya sauke. In a sexy voice ya ce, "Gaskiya kin fara tsokalo min abin da nake gudu. Nur, ƙarfin sha'awa ta ya fara dawowa, akwai matsala." Yi magana yana rungume ta sosai tare da ɗan buɗe ƙafafuwanta, ya sanya hannuwansa ya shafo gidan daɗinta a hankali yansa ɗaya ya sa ya fara wasa da shi, wanda ya sa Nur ta fara yi masa zullo. Cikin shagwaɓaɓɓiyar murya ta ce, "Ni fa yau so nake yi in sha wannan Hajiya babban naka. Me yasa baka son maka?" Mahbub ya ce, "Babu komi Nur, akwai lokaci. In dai so kike in sha miki zan sha, sai dai fa." Kafin ta yi magana ya kwantar da ita akan bed ɗin. Wangala ƙafafunta yi cikin wani irin yanayi, ya fara kamo gefe da gefen gidan daɗinta yana a hankali.